أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki ya kawo wannan rana ta Juma'a, 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 13 ga watan 11 2020. To, kamar yadda aka saba, muna karatu a wannan littafi mai albarka na Al-Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Allah maɗaukin sarki ya yi mashi gafara. Wannan shine kamar darasi na 15 kenan. Za mu tashi a ayoyin da malam ya koro don ƙara tabbatar da cewa Alƙur'ani maganar Allah ne. Wa in ahadun minal mushrikina ko, wacce ita ce aya ta farko. Jeren giyar waɗannan ayoyi, mala ya koro su ne don su tabbatar da cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah. Mu kila a yanzu ma aka faɗa haka, mutum zai yi mamaki ya ce, To akwai mai ja ne?" To amma in har ba a samu mai jan ba yanzu, akwai ɓurɓushin aƙidar waɗanda suka ja ɗin. Kuma ka san kowace karkata ko kowace karkatacciyar kuka akwai waɗanda suka hauta, bal akwai waɗanda in suka sami dama za su iya hawanta. An wo lokacin da masu aƙida ta mu'tazilanci suka wahalar da manya-manyan malaman wannan al'umma, kama daga kisa ko ɓatarwa, duka dai hukuncin kisan ne, ko kuma illata mutum, ko a kama shi a ɗaure shi ba gaira ba dalili, saboda kawai ƙarfin mulki da suke da shi. Malamai na faɗar wata magana da take da muhimmanci, suke cewa: Nasarallahu Islama bi Abi Bakrin yawmar ridda kama nasarahu bi Ibn Hanbal yawmal mihna. Allah maɗaukin sarki ya kawo musulunci ɗauki da Sayyidina Abi Bakar a lokacin da Annabi ya rasu, wasu suka yi tarar da suna barin musulunci. Cewa to ai shikenan, yanzu ba sauran yin musulunci, annabin ma ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Bakar ne ya zare kan sakalinsa ya dosa yaƙar su, da yawan su kuma suka dawo. Saboda addinin ba dan Annabi ya rasu ba za a ce a bar addinin ba. Da haka Allah ke nufi, to da ba haka zai aikin ba, ko da ya aiko shi da ba zai kashe shi ba sai an kai cikar addinin. Duk da addinin ya cika a wannan lokaci, amma kaga da yawa ba su karɓa ba, kuma da bai kawo yau ba kenan. Da mu yanzu sai ya ce to ba za mu yi ba saboda annabin bai da rai. Sannan ba sunna ba ce ta sauran annabawan da suka wuce ai, wanda a cikin abin da waɗancan mutane masu ridda suka yi hadda wani abu na cewa tun farko ma kenan ba da niyya ɗaya suka shige shi ba. To sannan sai Allah ya sake kawo addinin musulunci ɗauki a lokacin rayuwar Ahmad ibn Hanbal da shi lokacin da wani khalifa da ake ce mashi Ma'mun. Shi Ma'mun ɗa ne ga Harunun Rashid, ɗa ne ga Harunun Rashid. Shi Harunun Rashid kafin ya rasu sai ya naɗa ɗaya daga cikin 'ya'yan yayan Ma'mun ɗin da ake ce mashi Al'amin ko Amin ibn Harun ar-Rashid, sai ce shine walil ahad. In ce walil ahad, kamar ka ce magajin gari. Kaga har yanzu Saudiya na da wannan tsarayi, walil ahad, magajin gari. Yanzu wannan matashin shine magajin garin. Da kowa ya san wani naif, wani dattijo ƙwarai da shine. To sai aka samu canji, akan iya cirewa a canza a sa wani. Shikenan, da Harunun Rashid ya rasu a Khurasan, sai aka yi mubaya'a ga wanda ya ce a yi wa mubaya'a bayan shi, magajin gari kenan. Shi kuma Al'amin da ya Amin da ya hau, wanda ke gaba a walil ahad shine dan uwan shi Mamun. Kaga kamata ya bar tsarin a haka. Shi ranar da ya rasu, sarautar ba za ta zo gidan shi ba, ma'ana ba za ta zo cikin 'ya'yan shi ba, za ta koma ne gidan ƙanin shi, kuma a hannun ma ƙanin. Kuma haka ya kamata. Wanda da ana karya alkawarin, ai shi ma da ba a bashi ba. Amma yana hawa sai tara cabinet. Kasan mulki.
Yana da wata giya ta fi giyar kwalba da giyar burkutu bugarwa. In mutum ya juyan nan sai ya ji cewa ba din ba din ba ma. Baicin ƙasar ta su ɗan Fodiyo ce, sun fafato jihadi. Wala wani zai iya cewa shi ma yana gawa da wula sharika lahu ne, zai iya cewa shi ma wani arrazzaku ne, alhayyu almumitu. Sai dai kawai ya san in ya faɗa haka akwai katin zaɓe, za a ce yayi ridda, ba za a zaɓe shi ba. Amma aikin sai kaga kamar dan haka ake yi. Kawai da ya hau sai ya tara cabinet, sai ya canza mai jiran gadon, magajin gari, sai ya naɗa ɗan shi na cikin shi. Shi kuma Almamun yana Khurasan a matsayin gwamna ƙarƙashin wanshi. Da yana ƙarƙashin baban, to yanzu ya zama ƙarƙashin wanshi. Bayan an canza walil ahad, ta tabbata an canza duk dokokin da za a bi da sakin layin da za a bi duk an bi. Kuma sai shi khalifa wan kenan sai ya rubuta takarda kuma ya tsige kanin shi daga gwamna, kuma bai naɗa shi komi ba. Shine Mamun ya ce to wannan ya ballo ta, wallahi ba zai yiwu ba. Shine ya kira mutane ce jama'a a yi man mubaya'a kawai. Kawai sai aka yi mashi mubaya'a. Wanda wannan na ɗaya daga cikin wani tsari sai na Umar yake da shi. In kana da gwamnoni ko kwamishinoni ko ministoci, in dai kai ne jagora, al'amirul am, to kar ka bar su su daɗe. In ka bar su suka daɗe, waɗannan mutane na jiha za su iya sa su yi maka tawaye, dan sun fi son su da kai. Kai baka taɓa miƙa musu wani abu ba, kullum sai dai ka ba minista ya ba su. Shi ko ɗan adam kaga wanda zai bashi mubasharatan, ai shine mutum. To ya riga yayi ƙarfi, kawai mutane suka ce mu je kuwa. Suka yi mashi mubaya'a, ya haɗo runduna, ya tinkaro yayan, ya zo ya fara yaƙai. Sai da aka shekara 4 ana yaƙi. A ƙarshe ya cimma yayan a gidan gwamnati, ya kama shi ya kashe, ya hau karaga. Kaga tun ba yau ba fa ake yi. In dai mulki ne to sai a hankali, in dai mulki ne sai a hankali. Wani zai kashe wani, zai illata, zai waye, giyar mulki ne. Haka haka mulkin ya gada. To shine da ya hau, kaga kamar ya kamata ya yi abin arziki. To shine da ya hau yake da waccan, yana cikin masu waccan aƙida cikin khalifofin cewa Alƙur'ani halittacce ne. So da Ƙur'ani ba maganar Allah ba ne. Kawai sai a kamo malami a zuwa ce malam, ko dai ka ce Ƙur'ani halittacce ne ko kuma ma'aika da kai lahira. Kuma ba dama ka Musa, sun kashe wani ɗazu. Kila ku 10 aka shigo da su, tara na gabanka da an kashe su. Yanzu me ya rage naka? Ce me za ka ce? Ga 'yan jaridun duniya na jira ka faɗa matsayarka. To wasu da yawa sai suka riƙa tawili. An ce tawili shine sai ka faɗi maganar da take nuna kamar ka yadda, amma a hakika baka yadda ba. Sai mutum ya ce kaga Ƙur'anin nan halittacce ne, yana nufin ɗan yatsan shi ya yi kwana kenan. Wasu kuma sai suna dabara, sai suna cewa to a wannan abun ba tilasta mana aka yi, in aka kallafa mani ma ne kalmar kafirci, Allah ya ce ban kafirta ba illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. In sun zo, malam me zaka ce game da Qur'ani? Sai ce Qur'ani halittacce ne a fatar baki, amma a zuciya san ƙarya ne. Aka yi ta sakin su. To shine da aka zo kan Ahmad ibn Hanbal, ya ce shi Qur'ani ba halittacce ba ne. Aka yi ta bashi shawara, akramakallah, kaɗan ko dai ka faɗa ko kuma ka yi tawilin can, ka ɗauka sun matsa maka ne ko kuma ka ɗauka an takura ka ne. Shine yake cewa to shi ba zai iya yin ko ɗaya ba. Idan kowa ya yi ya iya kuɓuta, to shi ba zai iya kuɓuta ba. Don haka shi zai fito ya faɗa musu gaskiya ne, saboda Ƙur'ani ba halittacce ba ne. To shine aka wurga shi gidan kurkuku, wanda sai da ya zaman shekara 26. Duk ya ƙare, ya lalace. Akai akai ya ce wallahi tallahi ba zai faɗa ba, saboda sauran idan suka faɗa iya masu uzuri, amma shi yanzu idan ya faɗa, duniyar da za ta biyo baya ba za ta ɗauka takura mashi akai ba. Kuma da yanzu da ka ɗaga Al-Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda littafi dai da ya tattara hadisai ba wanda ya kai shi, littafai na cewa sama da 40,000. To yanzu da kana ɗaga sai ka ce wannan ai na ba mu'tazile ne, yan Qur'ani halittacce ne. So da haka aqidar shi ma ba ta da kyau, da haka isna hadisan ma ba su da kyau.
Kaga da an samu matsala yi. To ya ƙi faɗi. To kusan wannan abin da sa malamai na aƙida za ga sun ƙulla babi don waccan aƙida ta mu'tazilanci ai bata gushe ba, har yanzu tana nan, kuma masu ita an san su, kuma akan gane su fi lahanil ƙauli, a sabal da bakansu. To shi yasa ya koro ayoyi da suke tabbatar da cewa shi Alƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, ba halitta ba ce. Don ba zai yiwu ka ɗauki ƙur'ani a matsayin halittar Allah ba, sannan shi kuma Allahn ka ce shi kuma shine mahalicci, bayan ita maganar siffa ce ta Allah. To siffar halittacce, to zai ka haɗa ta a matsayinta ta halittacce. Siffar wanda ba halittacce ba, to kaga ba zai yiwu kuma ta zama halittacce ba. Zai zama in ka ce to Qur'ani maganar Allah, a maganar halitta ce ta Allah, to amma shi kuma Allah shine mahalicci, sai ce mutum yayi kamar wani abu mai kama da tukka da warwara. Da haka sai aƙidar ta zama mummunar aƙida wacce ba ta da kyau. Kuma matsaya ta Ahlus Sunna ita ce shi Alƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, ba halitta ba ce. A dalilai na shari'a, dalili na nakali kenan, kama daga ayoyi na Alƙur'ani wanda su ne malam zai ba mu a nan, da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma hankali ma, inda hankali ya san me yake, shi ma ya yadda Alƙur'ani ba halittacce ba ne, bal siffa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. To mala ya fara da aya ta farko inda yake cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta ma'amana. Aya ta 6 a cikin Suratul Tauba. Allah maɗaukin Sarki yake cewa wa in ahadun minal mushrikina, in aka samu wani mutum daga cikin mushrikai, istajaraka, ya nemi ya makwabce ka, ya nemi ya zo kusa da kai, kaga ya nemi ya zo masallacinka ko majalisarka ko inda kake karantarwa. Annabi a masallaci yake yi, bal a harami ma, tunda masallacin shi masallaci ne na musamman, in ka cire na Ka'aba ai sai shi. To idan aka samu wani mushriki ya gabatar da buƙata na yana so ya zo masallacin ku ya jiya kuke karatu, ya ji kuna kar tafsiri, kuna Bukhari, kuna Muslim, to yaya kuke yi? Fa ajirhu. Allah maɗaukin Sarki ya Rasulullahi, ka matso ka bashi kariyar, mana ka amintar da shi, ka amince mashi ya zo, hatta ya sama a kalam Allah, har ya zo ya ji zancen Allah Maɗaukakin Sarki. Thumma ablighu ma'amana, sannan sai ka kai shi har inda zai aminci. Su da ka sai a haɗa shi da 'yan agaji da sauran jami'an tsaro, sai su taho da shi har su shigo da shi masallaci. Kafiri ne, kar wanda ya taɓa shi, ya zo ne ya ji tafsirin mu, ya zo ne ya ji karatun mu, ya ji ayoyin Allah. To muhallu shahid anan shine hatta ya sama'a kalam Allah, har ya ji maganar Allah. Kaga Allah na magana bi sautin wa bi hurufin. Wannan maganar ta Allah siffa ce daga cikin siffofin Allah. To yadda yake shi ba halittacce ba ne, to maganar shi ma ba halittacciya ba ce. Wannan ya tabbatar da wannan ayar ta tabbatar da haka kenan. Sai aya ta a ƙarƙashin wannan suna kawo maganganu kamar da ya ce fa'ajirhu hatta ya sama'a kalam Allah, ka matso da shi har ya ji maganar Allah. To ita wannan magana ta Allah ana saukar da ita. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran, kaga Alqurani magana ce ta Allah, kuma an zo an saukar da ita. Magana ce ta Allah, siffa ce ta Allah da ya faɗe ta, sai aka ɗauko ta da haruffanta da sautukanta aka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko aka ɗauko ta a haruffanta aka kawo ma'aiki ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko kenan. Abu na biyu, maganar Allah Maɗaukakin Sarki ba halittatta ba ce, saboda in ka kalla za ga duk wani hukunci na shari'ar Musulunci da Allah ya ɗora mana, ya shar'anta mana, ya mana gata da aiki da shi, kuma ya ɗaga darajar mu da bin shi, za ga yana cikin waɗannan hukunce-hukunci, umarni da hani.
Da kissa da aka bamu na waɗanda suka wuce, da bayanai na wajibi da mustahabbi da halas, ko ta ɓangare ɗaya haram da makaruhi, duk yana cikin ayoyin. To suka ce wannan abin da Alƙur'ani ya ƙunsa na umarni da hani, na hukunce-hukunce, alhakamu shar'iyya, to su kaɗai ma sun isa su nuna maka Ƙur'ani ba halittacce ba ne. Saboda Allah Maɗaukakin sarki a Suratul A'raf, a ayar da ya maganar inna rabbakumullahu alladhi khalaqa samawati wal ard, bayan ya je ƙarshe sai yake cewa ala lahul khalqu wal amru. Allah shi ke da halitta kuma shi ke ba da umarni. Me yasa ya ware halitta ya ware umarni? Saboda umarni na cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani kenan ba halittacce ba ne. Inda halittacce ne, to da ba buƙatar ya ce lahul khalqu wal amru, sai ce lahul khalqu kawai. To nan suka ce babban dalili ne da ke nuni ga cewa shi Alƙur'ani yana cikin al'amru ne, khalqu kuma daban. Akwai al-makhluqat wanda sanannu ne, Allah ya halicci kaza, ya halicci kaza, ya halicci kaza. Duk ka gama lissafin ababen da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, ba za ka sami Alƙur'ani a ciki ba. Saboda ka siffa ce ta Allah, umarni ne na shari'ar shi. Tunda ya ce ala lahul khalqu wal amr, to kenan al khalqu shay'un wal amru shay'un akhar. Kuma al atafu yaqtadi al mughayara. Shi Alƙur'ani yana gidan al'amru, waɗanda aka ɗora wa aiki da Alƙur'ani kuma suna cikin alkhalqu, almakhlukatu kenan. Kaga sai ga ba cin karo da juna, bayanin ya iya fitowa ƙarara don nuna wa mutum e lallai shi Alƙur'ani ba halittacce ba ne kamar yadda suke cewa, magana ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Wani lokaci akan jingina Ƙur'ani zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kamar da ya ce fa'ajirhu hatta yasma'a kalamallahi. Kaga sai jingina maganar zuwa ga Allah. To wani lokacin kuma sai ka ji Allah ya jingina maganar Alƙur'anin kenan zuwa ga mala'ika Jibrilu, kamar ya ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Kaga sai ce innahu laqawlu rasulin karim. Waye ar-rasulul karim anan? Mala'ika Jibrilu. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Wani lokaci kuma sai jingina Alƙur'anin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Suratul Haqqa yake cewa innahu laqawlu rasulin karim. Can ma ya ce innahu laqawlu rasulin karim a Suratul Takwir. Amma laqawlu rasulun karim a Takwir mala'ika Jibril, rasulun karim a Alhaqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma huwa bi qawli sha'ir. So haka idan ya jingina Alƙur'ani zuwa ga mala'ika Jibrilu ko ya jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana nufin su suka isar da Ƙur'anin zuwa ga mutane. Kaga mala'ika Jibrilu, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Ayat da ke ayoyin da ke cikin Suratul Shu'ara. Mala'ika Jibril ya zo manzo sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, shi kuma ya isar da Ƙur'anin zuwa ga mutane. So da in ka jingina shi zuwa ga ɗayan biyun ko su biyun, ba kai kwamɓala ba kuma baka saki layi ba. Shi da kanshi Allah maɗaukin sarki ya jingina haka zuwa gare su cewa su suka kawo shi, yana nufin su waɗannan mala'ika Jibrilu kenan da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka kawo wa mutane shi Alƙur'anin. Jingina ko mayar da maganar Allah ta zama halittacciya, to hanya ce da take ƙara in mutum ya riƙe ya yadda da haka cewa Ƙur'ani halittacce ne, bayan ya shiga cikin mu'tazilanci, to in bai sa'a ba daga ƙarshe zai sake ɗagawa sama, sai ya zama ya shige wata aƙida da suke ce mata ahlul hululi, alhululiyya wal ittihadiyya. Su 'yan hulul shine wai Allah ya sauka a jikin kowa, kowa ma sai ya zama Allah. Kaga aƙida ce ta sufaye waɗanda suka zaƙi. Wa mal kalbu, inda Ibn Arabi ke cewa ko wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Da kare da alade ku daina zagin su, ababen bautan mu ne, su ne allolin. Wa mallahu illa rahibun fi kanisati.
Allah ba kowa ba ne face fasto a coci, duk ɗaya ne. Wai saboda Allah ya sauka jikin kowa. To idan mutum ya biye ma wancan ribibin na mu'tazilanci, sai kuma a yi ƙoƙarin shigar da shi cikin aƙida irin ta masu hululi, sai ya zama kawai yana ga kowa ma Allah ne. Su da haka maganar da duk ake a duniya ita ma maganar Allah ce. Kaga kenan ya kasa bambance baina kalamil khaliqi wa kalamil makhluqi, wanda kuma an yi asara kenan tun a nan. To sai aya ta biyu, mala ya ce Allah maɗaukin sarki yake cewa wa qad kana fariqun minhum, alhali wani yanki daga cikinsu, yasma'una kalam Allahi, suna jin maganar Allah, thumma yuharrifunahu, sannan sai su juyar da maganar Allah, min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, bayan sun fahimci maganar Allah alhali suna sane ne. Ba su da wani uzuri da za a yi musu dan rashin ladabi ne ga Allah. Wa hum ya'lamuna, alhali suna sane. To malamai suka ce wannan ayar ko dai ya zama fariqun minhum, ana mayar za a mayar da abin zuwa ga Yahudawa ne, sai ya zama da mutanen Annabi Musa ake. Afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, ana nufin Yahudawa. Ko kuma a ce a'a, ana nufin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama da su aka saukarwa ayar, mana annabinsu aka saukarwa ayar kuma ya isar masu. To amma dai duka koma wani ɓangare mutum ya ɗauka ta ma'anar, ko wani ɓangare na ma'ana aka ɗauka, saƙon da mala yake so ya isar da kawo wannan aya shine yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah. Kaga Allah yana magana, ita maganar ba halittacciya ba ce, siffa ce daga cikin siffofin shi. Amma idan suka ji maganar sai su juya ta, sai su karkatar da ita daga ma'anarta wacce ita ce hankali zai iya ɗauka kuma ita ce ilimi, zuwa ga abin da ya dace da son rai kuma ya daidai da jahilci. Duk sanda aka juya maganar Allah, to za ga an saki an bi son rai ne, an kama hanyar jahilci. Duk sanda aka bi maganar Allah, to an yi riko da ilimi. Shi kanshi lafiyayyen hankali zai ga cewa eh, to yanzu abin da ya kama yayi. Mahallu shahid dai a cikin wannan wuri shine yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah. Kenan Allah madaukin sarki yana magana.